Duk ɗan da kaga ya lalace, to asali iyayensa ba su ƙulla alaƙarsa da masallaci ba. Shi yasa ba ƙaramin alkhairi ba ne Allah ya kawo muku masallaci unguwarku. Ku ƙulla alaƙar ƴaƴanku da masallaci. Masallaci yana ayyuka masu ban mamaki. Na farko, shaiɗanun da suke gidajenku, masallaci yana korarsu, domin in dai ana kiran sallah sau 5 a unguwa, aljanu ba sa zama a wajen. Manzo Allah ya gaya mana, shaiɗan in aka yi kiran sallah fita yake a guje, gudu na tashin hankali, har yana tusa. To kaga idan ana kiran sallah sau 5, unguwanni da suke maƙotaka da masallaci an ba su tsaro daga shaiɗan. Sannan ku lura da kyau, duk wani mai aikin barna da an zo an dasa masallaci a unguwarsu a kusa da shi, ko ya daina ne ko ya bar wajen, ba tare da sai ka tashe shi ba wallahi, ko ya daina ya gyaru ko kuma ya bar wajen. Amma masallaci baya makotaka da mutanen banza. Sannan masallaci yana sanya albarka da ƙimar ƙasar waje ta ƙaru. Shi yasa za ku ga duk masu yanka filaye, in suna son filayen su su yi daraja, dole sai sun ware na me? Masallaci. Akwai mawadatan da in suka zo siyan fili, farkon abin da suke dubawa tazarar wajen da masallaci. Masallaci yana ƙara albarkar ƙasa. To ire-iren waɗannan abubuwan da yawa. Sannan masallaci yana sa 'ya'yan unguwa su tashi da sallah, matan unguwa su rinƙa kula sallah, iyayen su rinƙa yin sallah a jam'i, to al'amura sai su rinƙa gyaruwa.